Duk Arewa, duka Arewa, ban rage mutum ɗaya ba. Hip hop baya kawo kuɗi.
Bawan Allah a hotel da kika je kika kwanta akan gado, kuna kwance tare da shi, kuka ɗauki bidiyon kuka yi posting.
Bidiyon Murja da wani ƙato a hotel ya jawo ruɗani. G-Fresh ya kira ruwa da mawaƙan Arewa, inda ya musu kaca-kaca. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine G-Fresh Kano State Material fa ya kira ruwa da mawaƙan Arewa, inda ya musu kaca-kaca, sannan kuma ya musu wankin babban bargo sakamakon cewa masa da suke yi yana hasada da Sele saboda DJ AB ya featuring ɗinsa. Wannan abun da G-Fresh ya faɗa dai baya rasa nasaba da wannan batu dai da muka gaya muku tun farko. Lallai Kano State Material ya yi wa mawaƙan Arewa, musamman ma 'yan Arewa rappers da kuma hip hop, wato masu kwaikwayon salon waƙan Turawa, wankin babban bargo, inda ya ce lallai dukansu a ɗaure suke, wato har yanzu dai a broke, wato talauci na damunsu, wanda hakan ne jawo cece kuce da kuma ruɗani. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon, sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ga baki ɗaya na ga dusar gero ta muku yawa. Bari let me clear your doubts. Ku tsaya mai magana ta hankali, ku bani hankalin ku nan da kyau. Kuna ji na? Duk Arewa, duk Arewa, duka Arewa, ban rage mutum ɗaya ba. Hip hop baya kawo kuɗi. Duk wani mai hip hop baya shi da kuɗi. Duk wani wanda rap yake yi, wallahi ba shi da kuɗi, kuma ba shi da kuma bayan da za ya samu kuɗi tunda ba ya investing ba, sai dai in yana da wata hanyar samun kuɗin. Inda hip hop yana biya a Arewa, da sai na fi kowa kuɗi da na Kano to California. Da sanda ne wa Kano to California, sai na fi kowa kuɗi a hip hop, da na zama multimillionaire a hip hop. Abin da ya sa nake cewa ai da wani abin suka bashi yayi, na san ba zai iya carry on ba. Shi a wannan ɗin, wannan Sele ba zai iya carry on ba. So da su ma ɗin kai, duk ɗan hip hop ɗin Arewa, na rantse maka da Allah, ko ni sanda nake yin, sanda na tsaya iya hip hop ɗin, 100,000 wahala take muni. Bari in gaya muku gaskiya. In mutum yana da wata harka can da ya samu kuɗin shi daban. In kuma mutum a dai hip hop ɗin nan da muke magana dai, wannan rap music ɗin da ni nake yi dai, da na yi, ko kuma da komawa yake yi, ni I'm into music business, na san komai. Ina gaya muku me business ɗina, me na sani, kuma kuna gaya mun wai hasada. Wa zan yi wa hasadan to? Wa zan yi wa hasada? Yaro na Kaduna, kafin na ambaci sunan shi, ni saboda tsabagen muhimmanci na ma, a cikin waƙa yake cewa Garba. A cikin waƙa kai shine my main reason da ya fito da sunan Garba ya fito TikTok. Bari in gaya muku gaskiya ma. Ni ba ta ce min Garba ba, na baya ce min Garba. To amma wannan duk ba dai wannan ba. Ni dai na san da a ce hip hop na biya. Amma fa hip hop din, don't think way otherwise. Kawai su su tunanin kaman wai shi hip hop din baya biya. Abin da yasa hip hop baya biya a Arewa, saboda tunda ake hip hop din Arewa, waye ya taba saka jarin miliyan 20 kawai? Iya 20 million akan promo, dan Allah waye ya taba yi? Only a rap music din, a hip hop din. Hip hop shi yake running din duniya. A kasuwar duniya ga baki ɗaya hip hop ne yake ci. Kun gane? Ba wai hasada ake wani ba ko waye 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 waye. Kuma in kun yi maganar suna, ni shugaba ne fa. Dan ni what ɗaya zan faɗa a TikTok ɗin nan, sai ya tafi, sai ya fi waƙoƙin mutum suna da kai da waƙoƙinka gaba ɗaya. Kalmar da zan faɗa ƙwaya ɗaya ta fi ku suna. In ba ku misali, da sannan na ce me ya faru? Na rantse da Allah, me ya faru ta fi mawaƙa da mawaƙan da waƙoƙinsu da yawa, iya kalmar me ya faru ta fi su suna. Kai, ko mai rake ya san me ake, in aka ce me ya faru, ya san wane wa ake pointing. Local mutane masu sai da aduwa, masu sai da goruba, in aka ce musu Zarmalulun Garba, eh, Deli mai shan roci, sun sani, sun sani. Amma ba kowa ne ya san wani rap music, ya san masu waye suke wani rap music ba. Na gaya muku, inda a ce hip hop na biya, sanda na Kano to California, ba wanda bai san Kano to California ba duk duniyan nan. Duk duniyan nan babu Bahaushe ɗaya da zai ce wai yana jin waƙa wai bai san Kano to California ba. So da wani arziki zan yi, da a lokacin sai na fi kowa arziki. Kun gane? So da na dawo Soki Burutsu, shi Soki Burutsu ya fi hip hop. Duk wani wanda zai fara waƙa ko zai shiga, mu irin mu, we are kind of gifted a cikin social media, a duniyar entertainment.
Duk wani wanda yake so ya shigo entertainment ko yana so ya zama mawaki, kada ya mai da hankali akan rap music. Rap music international biggest music ne. Dan ga rappers ɗin nan a America, kuna gani yadda suke siyan wa jirgi, suna masa siyan gyada. Kuma ba wai drugs pushers ba ne, wani waye waye waye. Wallahi iya zallan waƙar ne yake kawo kuɗi. Mu a arewa ga baki ɗaya har yanzu ba wanda yake da stream 50 million stream. 50 million stream a YouTube, ka je ka duba, babu wanda yake da shi har yanzu. To waye zai baka? Wanda kamfani ne zai baka endorsement na biliyan 1 ko na biliyan 2? Babu, babu. Ku gane irin yadda market ɗin take. Ba maganan hasada ba ne ba, ko maganan wayoyin waye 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 ma mawaƙin waye ma waye. Ni in dai maganar rap music kake yi, a tsaya a yi rap music, a fitar da haƙƙinsa daidai yadda aka halicce shi. To wallahi ko a New York kai, ko a Brooklyn kake, ka saurara mini. Brooklyn, Brooklyn, New York City, you gotta go down on me. Wallahi azim nake gaya muku. So amma in kana kaga irin su Sadiq Saleh, irin su Salim Smart, wannan ya zan ce maka ba su da kuɗi. Kun gane yadda nake nufi yanzu? Abin da yasa nake gaya muku wannan maganan shine babu kuɗi a hip hop ɗin ne a nan. Shi ne ma zuwa uku suka fitar da mu kunya a entertainment industry a arewa. A ce muku Adam Zango, Hamisu Breaker, jaruma ta Hamisu Breaker, eh, ta yi approaching 10 million ita ma. To amma fa ba fa wanda yake da ko 20 million stream. In kuma akwai mawaƙin da yake da shi wanda mutum miliyan 20 suka ji shi, a nuna min shi, a nuna min shi, a faɗa min sunan shi. Babu. Su ma din sun ma yi mugun bala'in ƙoƙari ne. Amma ka je Lagos ka ga yadda ake investing miliyan 100 akan yaro guda ɗaya. Ka ga yaro ya samu billion of stream, millions of stream. Gashi nan ka ga yaro su sun ma rena miliyan 100 stream masu sun rena shi. A ce an za a kashe naira miliyan 100, kun gane? A saka naira miliyan 100. To mu a nan ko naira miliyan 7 ma ba wanda ya taɓa sawa in the name of promoting ɗin waƙa. Ba wanda ya taɓa yi, ba wanda ya taɓa yi. Maganan Allah kenan. Yawwa. Amma duk wanda zai fara waƙa, wanda ya ɗau ɓangaren kai ya rap, ya ɗau ɓangaren singing ɗin da R&B. Yawwa, irin na su Salim Smart, irin na su Ali Jita, irin na su. Amma shi ma fa rap music ɗin a arewan ba wai zaka dinga talauci ba ne, ka gane? Amma dai gaskiya ba za ka dinga zama kana da ajiyayyun kuɗi ba. Amma irin wani mota, wani mota, wani kama gidan haya, wani waye, duk wannan kana rap music ɗin ma ka fi ƙarfin shi. Amma wannan na yi muku wannan baku ilimin da na kyauta saboda na ga masu dusa da yawa.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine bidiyon Murja da wani ƙato a hotel fa ya jawo ruɗani. Wani faifan bidiyo da Murja da kuma wani ƙato suka yi a shafukan sada zumunta. An ga Murja Ibrahim Kunya a cikin hotel a kwance, inda ta yi bidiyo da wani shirgege a gefenta, wanda hakan ne ya jawo cece-kuce a social media da kuma TikTok baki ɗaya. Lallai Murja Ibrahim Kunya ta sha tsinuwa da kuma zagi kan wannan baɗala da ta aikata. Lalle an sha gwagwarmaya da Murja a garin Kano tun kafin ta bar Kano ta koma Legas, wanda hakan ne ya sa abubuwan Murja suka ƙara yin baya-baya, jama'a da dama kuma suka yi ta yin alawadai da abubuwan da suka faru. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon ku gane wa idon ku yadda Murja ta yi ɗiban albarka. Sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Bidiyon da na yi ba saboda za su ji daɗi su riƙa kallo kuma su yi saving su aji saboda wata rana su yaƙe ki da shi. Duk mutanen da ke ziga ki, wallahi ba masoyanki ba ne. Murja, kalli cikin ido na. Wallahi da na kalli wannan bidiyon sai da na koma gefe guda na yi kuka, na yi kuka. In kika kalli ido na ɗaya za ki ga ido na ɗaya yayi jawur. Sai da na yi kuka sosai. Sannan dan Allah Murja, ki je ki cire bidiyon nan. Ki yi haƙuri. Dan Allah. Soyayya ba hauka ba ce, kowa yana da wanda yake son shi. Amma idan har yana son ki da gaske, don Allah ya aure ki. Sai ku ji daɗin yin soyayyan ku hankali kwance, ba wanda ya ji ba wanda ya gani. Duk wanda ya ci bai ji daɗin wannan bidiyon da na yi ba, na san munafiki ne. Cikakken munafiki nan ba ɗaya, kuma ki rubuta ki ajiye, number one shine maƙiyinki na farko. Saboda haka ni dai na yi abin da zan iya yi, na kuma baki shawara. Aiki ya rage gare ki. In kin ji za ki ci gaba da yi, to wallahi ni dai na baki shawara. Mutanen da suke son growing account ɗinsu, ku je cikin mutanen da nake following. I following mutane 10 kawai. A dawo comment section.
Mutanen da suka riga ka comment, kai following mutum 10, kai ma sai ka aje comment ɗinka ka tafi. In ka ga notification an yi following ɗinka, sai ka dawo ka sake comment. Kowanne a cikin ku ya kamata a ce a cikin kwana 3 ya yi comment kamar guda 30 a bidiyon nan. Kaga idan baka samu 2000 ko 3000 followers.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa G Fresh ya kira ruwa da mawaƙan Arewa, inda ya yi musu kaca-kaca, sannan kuma ya musu wankin babban bargo. Lallai G Fresh da ya bayyana cewa duk wani mawaƙi a Arewa to wallahi bai wuce a bashi miliyan 1 ko 500,000 ya karɓa ba, domin kuwa babu wani shege a Najeriya ko kuma in ba wai a Arewa, in dai a Arewa kake to lalle kana ruwa in dai a harkan waƙa ne, amma 'yan kudu su ne suke cin gajiyar waƙa. Kana kuma kun cewa Murja Ibrahim Kunya kuma ta shiga tasko, domin ko a halin yanzu ana ta zaginta da mata wa'azi da tsinuwa, duk dai akan Murja, saboda an ga wani faifan bidiyon ta da ita da wani shirgegen ƙato suna kwance a gado a hotel. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.